Fa da zafi zafin ta, European American University sun ƙaryata, sun ce ba su suka ba wa Dauda Kahutu Rarara honorary doctorate degree ba. Kamar ki gani nan, official website ɗinsu ne suka kira shi da fake convocation, da suwa ba da sa hannunsu aka yi a Najeriya ba. Kamar gani suka ce, "The European American University has been informed of an article in the Nigerian press that states falsely that the university has held convocation today at Nicon Luxury Hotel, Abuja, Nigeria. This same incorrect information has been repeated in other Nigerian press. The university has not authorized any convocation to be held in this location today, and this event has been organized fraudulently without the knowledge or consent of the university." Ma'ana wannan taron da aka yi a Abuja ba da sa hannu wannan jami'a aka yi ba, don haka na ƙarya ne, nan na cin amana ne. A nan paragraph ɗin suka kira sunan Dauda Kahutu Rarara ƙarara, suka ce, "European American University has not conferred any doctorate degrees upon Dauda Kahutu Rarara, Alhaji Ahmed Saleh da sauransu. All holders of degrees from the university are listed in the register of graduates here." Suka ce these individuals wanda aka lissafo a saman nan are not honorants of the university. Ma'ana ba mu ba su lambar karamawa Dr. daga jami'an mu. Suka rufe da cewa wannan mutumin da aka ce ya wakilce shi a wajen wannan taron mai suna Musa Audi Isiyaku fa, mutumin ba shi da wani hurumi ko damar da zai je representing din wannan university. Najeriya ƙasar mu ta gado. Idan kuma kana so ka tabbatar da abin da na faɗa maka yanzu, ka tafi official website ɗin, ka je Google ka rubuta European American University ka shiga, sai ka rubuta nan search, sai ka rubuta Dauda a nan. In ka rubuta search shi ma, kaga disclaimer, kun gani fake, kun gani ba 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 har ƙarshen labarin, ku karanta ku gani. To fa tambayar da kowa ke yi ne, waye ne ya organizing, ko me yasa ya organizing ba tare da university din sun bashi dama ba, sun bashi authority? Najeriya ƙasar mu ta gado. Amma dai ku gaya min me kuke tunani, me yake faruwa. Ni dai wannan abin is just funny to me, amma ku gaya min abin da ke faruwa a comment section. Allah ya sa mu dace.